Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da muka yi sa ɓoye domin mu ankar da shugabanni da kuma al'ummar Najeriya. Kamar kullum, sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan ja ragamar wannan shiri. To alhamdulillah, a cikin wannan shiri yau ma muna tare da Comrade Bello Basi Fagge. Comrade, barka da zuwa.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda kuka ji, abubuwa da dama sun faru a wannan sati a cikin wannan ƙasa. Za mu fara da batun ganawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi da hafsoshin tsaron Najeriya. Kuma jim kaɗan bayan wannan ganawa sai muka samu labari cewa wato a jihar Zamfara gwamnati ta ɗau mataki na cewa dukkanin layukan sadarwa, wayoyin sadarwa a datse su domin za a yi wani aiki. An yi aikin, wasu suna ganin kamar an samu nasarori, wasu kuma suna cewa ba nasara ba ce. Za mu kalli wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka mu ga irin nasarorin da aka samu. Idan an samu nasarorin, me yasa ba a ɗauka ba tun da? In kuma ba nasara ba ne, me ke faruwa? Kamar Bello Basi Fagge, ta kanka zan fara. Ya ka kalli wannan mataki da gwamnatin Najeriya ta ɗauka musamman a jihar Zamfara?
Wato Hajji Muzammil, daman masana da dama manazarta akan abin da ya shafi harkar tsaro a Najeriya da kuma sauran waɗanda suke a ƙasashen waje sun daɗe suna ba wa gwamnatin shugaba Buhari shawara cewa ita wannan sabga kamata ya ce an ɗauki mataki na gaske lokaci guda don a magance ta, saboda wasu abubuwa ne suke faruwa waɗanda in ka tsaya kai musu kallo na gaske zaka ga cewa ba yadda za a ce sun fi ƙarfin gwamnati, sai dai ka ce gazawan mahukunta ita ce za ta sa irin waɗannan abubuwan su ci gaba da faruwa. Wato ni ba wai irin wannan matakin ba ne, irin wannan matakin an sha ɗaukan shi. Shugaba Buhari ya zauna da jami'an tsaro a yi magana, sannan a zo a ɗau matakin, kuma in aka ɗauka za ka ga cewa daga baya magana ta wuce kuma an dawo an ci gaba da yin abin da fiye da yadda ake yin sa a halin yanzu. Kamata yayi a ce a yanzu sai dai mu ji an ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki na kaza na kaza, wanda bayan an tabbatar da abin ba wai fa za a yi ba. Ita harkar tsaro, Haji Muzammil, babu abin da yake da muhimmanci a harkar tsaro irin bayanan sirri, kuma babu abin da yake da buƙatar sirri wajen aikata shi irin harkar tsaro. Harkar tsaro ba ta da buƙatar media. Masana tsaro a duniya da dama irin su Gazama da sauransu sun daɗe suna bayanin cewa ita harkar tsaro ba ta da buƙatar media. Saboda haka a iya fahimta ta ma kamar gazawa ce a fito a ce za a yi magance ko kuma za a hakin abin da ya shafi harkar sadarwa na wani ɓangare. Kamar kana gaya musu ne ku bar wani wajen ku tafi wani wajen. Kamata a ce yanzu a gwamnatin shugaba Buhari ji zami a ce lokaci guda an yi wa Batsari misali, ka ɗau duk dajikan inda ake irin waɗannan abubuwan, Haji Muzammil. Kaga dai yanzu idan ka ɗau ɓangaren Sokoto, ka ɗauki Goronyo, ka ɗauki Shinkafi, ka ɗau Ɗan Musa, ka ɗau Dutsen Ma, kan sannan dajin nan da ya keto har zuwa Batsari, zaka ga duk kusan daji ne da yake tafiya ta ɓangare ɗaya ta fuskar yamma. Sannan idan ka tafi ta fuskar arewa zaka ga shine ya ketaye Birnin Gwari, shine ya ketaye ta Gina. Ina fatan ka gane, Haji Muzammil. To kamata ya a ce lokaci guda gwamnatin shugaba Buhari ba tare da an sanarwa Najeriya cewa za a ɗau mataki ba, lokaci guda a yi hakin duk abin da ya shafi harkar sadarwa ta wannan ɓangaren gabaki ɗaya.
Wai sanarwar da aka yi laifi ne?
Ya saba da tsarin tsaro, Haji Muzammil. Ai ba a irin wannan a harkar tsaro. Masana tsaro suna irin wannan maganar. Ina fatan ka gane. Ai kamar yadda na maka lissafi duk irin wuraren nan ba Zamfara ba kawai. An ka lura Zamfara aka yi attacking, ita aka yi hacking, sai kuma ka hana su zuwa GBS JC, sai ka hana su zuwa Birnin Gwari. Yanzu fa maganar da ake bayan ɗaukan wannan matakin, a shekaran jiya sun tafi wannan garin ka gan shi nan Tureta a cikin jihar Sokoto, sun saci mutum shida, sun kashe mutum biyar. Ina fatan ka gane, tunda daji ne wanda yake da hanya. Ka fahimci me nake nufi, Haji Muzammil? To amma abin da ya kamata a yi, kamata a ce duk irin wuraren nan da na lissafo maka lokaci guda ba tare da sanin 'yan ƙasa ba a ce gwamnati ta riga ta yi hakin duk harkar da ta shafi sadarwa a wurin nan.
Kawai sai dai a network ya ɗauke.
Waye bari ƙarasa maka, an yi hakin ɗin shi. Bayan an yi wannan shine mataki na farko, sannan mataki na biyu ya zama na cewa an saka jami'an tsaro a dukkanin wuraren nan, dukkanin wuraren nan, Haji Muzammil. Sannan sai a fara aman wuta. Waɗanda aka fara musu aman wuta daga Shinkafi su ne za su gangara, wasu su Goronyo, wasu su Dan Musa, ka gane ko? Sannan wasu su Dutsen Ma, wasu za su iya garzayawa Birnin Gwari, ka gane ko? To ya zama da cewa duk inda ake zaton za su kai, Haji Muzammil, daman ajiye jami'an tsaro an kace-kace da su a lokaci ɗaya.
Wato dai tara-tara kenan.
Tara-tara, sai dai a ji labari a ce gwamnatin Najeriya ta gama da 'yan ta'adda, ga irin matakin da aka ji bayan an ɗauka. Amma alama ce ta gazawa a zo a yi atakin Zamfara, A riƙe a ce ana buɗe musu wuta a Zamfara, sannan kuma an katse harkar sadarwa a Zamfara, amma ba a katse a Katsina ba, ba a katse a ina ne ba. Sai jiya nake jin sanarwa za a katse a Katsina. In ka katse a Katsina, za ka hana su zuwa Sokoto? Lokaci guda ya kamata abin sai ka rinka mamakin wayya security architecture na Najeriya yake. Shin jami'an tsaron Najeriya ba su da horo ne? Amma kuma akwai matsala guda ɗaya.
Amma fa kwanaki kuka yaba musu, kuka ce sun yi aiki.
Ai a yanzu ma na yaba. A yanzu ma na yaba abin da aka yi. Bari ka jin gaya ma zance na Allah da Annabi. Duk mutumin da zai nuna gwamnatin shugaba Buhari yatsa akan wannan matakin da ta ɗauka akan 'yan ta'adda, bai mata adalci ba. Musamman in ya samu kansa a cikin waɗanda suke nuna mata yatsa akan gazawa a baya. Ai akwai malaman da suka fito suke sukar ta cewa suna tana kashe 'yan ta'adda misali. Ka gane ko? Amma sun manta su ne suke zargin gwamnatin da gazawa a baya. Kuma ta zo ta ɗau mataki, kuma an zo ana sukan matakin. Bai kamata ka soki matakin ba, sai dai ka soki tsarin yadda aka ɗau matakin. Kamar yadda muke magana a yanzu, tsarin yadda aka ɗau matakin ba tsari ba ne na adina, tsari ne na impressing 'yan ƙasa, sannan kuma a dawo a ci gaba da yi. In zaka iya tunawa, an yi haka a baya. Kar ka manta a kwanakin baya, wajen shekara 2 baya, lokacin da aka kisan kai a Zamfara, aka kashe wajen mutum 600 a lokaci guda. Ai an yi irin wannan. NTA suka rinka sa bidiyo ga sojoji a jeho wancan a helicopter a menene. In aka yi yau, gobe za a sake dawowa a yi. A ɗauki mataki na gaske, kuma jami'an tsaron Najeriya su daina ba da muhimmanci akan abin da ya shafi midiya fiye da zahiri. Zahiriyar abin muke son mu gani, sai dai mu tashi mu ji an ce gwamnatin Najeriya ta kashe 'yan ta'adda guda 2,000 daga Zamfara, abin da ya karasa gurbin Ai sun fi, ai suna da yawa, sai kana ganin hotunan su, ai suna da yawa, ka gane ko?
Har su dubu nawa ne?
Bai kamata mu rinka jin a kafafen yada labarai cewa za a yi kaza ba za a yi kaza. Wannan yana nuna cewa tsarin tsaron Najeriya ba daidai yake.
To kamar zan dawo gare ka, barista, kaji shi kamar yana hangen cewa abin yayi, amma salon da aka bi gaskiya bai ba, matakin da aka ɗauka a jihar Zamfara. Ya ka kalli kai matakin da gwamnati ta ɗauka a Zamfara?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wato ni daga ɓangaren tawo fahimtar, zaka ce wannan is a right step at the right direction.
Mataki ne
cewa mataki ne da aka ɗauka wanda kuma ya dace a ɗauke shi. Idan ka kalli jaridar Vanguard ta ran 8 ga watan 9, kaga 8 ga watan 9 na wannan shekara ya kama ina ga ranar Alhamis kenan ko? To zaka ga specifically sun rawaito cewa sun yi hira da ministan communication.
Ministan sadarwa.
Dr.
Pantami.
Pantami akan wannan yake cewa to shi wannan datse harkar sadarwa da aka yi ba ma daga ofis ɗinsa ta fito ba.
Kai tsaye?
Eh, cewa dai sojoji, kwamandodin sojoji sun nemi haɗin kan ma'aikatarsa, ice su ba su da suka a jiya abin nan. To kuma sai 'yan jarida suka tambaye shi in an yi haka za a extending ɗin abin zuwa Zamfara.
Za a faɗaɗa zuwa Zamfara.
Da Zamfara za a faɗaɗa zuwa Kebbi, Sokoto da Niger State, sai ice saboda security implication ba zai ce komai a kai ba. Sirrin da yake tattare da wannan abin.
In ji Pantami.
In ji Pantami. To abin da za ka yaba wa gwamnati, kaga mun zazzarge ta a wurare da yawa akan yadda ake ba wa su waɗannan bandit ɗin treatment ɗin 'yan gata. To kuma yanzu gwamnati ta farka, to zaka ga abin yabo ne. Kafin yanzu zaka ga mai girma shugaban ƙasa tun 3 ga watan March ya ce ya yi declaring ɗin ita Zamfara ta zama non-fly zone. Area da kwata-kwata jiragen sama ma an haramta musu bi. Saboda akwai waɗanda suke tunanin ai ana zubo wa su bandit ɗin makamai Ta sama.
ta sama.
Ana kawo musu kayan abinci ta sama. Ana zuwa abin nan, to sai aka ce an haramta wa jirgin sama Tashi.
tashi.
To dai duk ƙoƙari ake yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro, wanda ita kuma ba da daɗewa ba zaka ga ita dai gwamnatin Zamfara ta zo ta ce ta sa dokar cewa an hana zirga-zirga da dabbobi akan tituna. Sannan an haramta wa gidajen mai a gabaki ɗayan jihar, sai wasu tsirarin local government sai da mai.
A jarka.
Sai da mai gaba ɗaya.
Sai da mai.
Eh, sannan kuma su ma cikin gari an hana zubawa a jarka, saboda ai su 'yan ta'addan sai suna zirga-zirga a abun hawansu, sannan za su damu dama da za su je su saci wani, su samu dama da za su kai hari tunda ba a ƙasa suke tafiya ba. Kaga mataki na biyu kenan. Sannan idan ka kalla hatta abinci, supply ɗin abinci sun samu tsekonsa. To sakamakon ana cewa an tsaida wannan jin sauraron waya da dukkan communication, Su 'yan ta'addan nan sai suka intensifying ɗin attack, suka ƙara baza ƙaimi. Ƙoƙarin da suke yi shine ya za a yi su samu wadataccen abinci da in ma yaƙin yayi nisa. To ana cikin haka sojoji suka shiga.
Ba su gama samun abincin ba.
Kafin ma su gama samun abinci, wanda kuma hakan gaskiyar Allah zaka ga yayi yielding ɗin positive result.
An samu sakamako mai kyau.
Sakamako mai kyau, tunda akwai wani Turji Kacala.
To.
Eh, shine babban madukun su barayin da suke dajijjikan Zamfara.
Gaba ɗaya.
To yanzu yana hannun sojoji.
Yana hannun, an kama shi.
Suna hannun sojoji, sun je sun tashi settlement ɗinsu, garuruwansu inda suka yi zango-zango a cikin dajijjika. Ka fuskanta ko? Sun kakkashe da yawa daga cikinsu, wanda kuma idan ka tsaya kai la'akari, ni a fahimta ta dama zaka ga yaƙi mataki-mataki ne. Kuma shi abin da ni nake ƙara kira ga shi mai girma shugaban ƙasa da ragowar jami'an tsaro, i zamanto waɗannan, tunda yanzu a Zamfara fa gaskiyar Allah gudu suke yi, to i zamanto duk dajijjikan da za su sulale su yi.
Kamar yadda Kwamar ya faɗa, an toshe Zamfara amma sauran jihohi a buɗe.
A'a, ai you can never tell, saboda ai abin da yake faruwa, a'a.
Sun fa shiga Tureta fa, ka gane, kuma ana ganin su akan hanya irin jihohin nan suna fitowa da bindigogin su, har suna tara hanya, suna ɗaukar motoci su a zuba musu mai. Ina fatan ka gane, abu ne wanda ya kamata a ce an ɗauke shi mataki bai ɗaya, ba waje ɗaya ba. In ka kalli irin wannan matakin, Haji Muzammil, a harkar tsaro kusan abu ɗaya muke maimaitawa. Ka gane, abin da muka yi shekaran jiya shi muke yin jiya jiya, kuma mu dawo mu ce yau ma shi za mu yi shi. Ka gane ko? In ka kalli wannan action ɗin da aka ɗauka, iri ɗaya ne da wanda aka ɗauka shekara 2 baya. Waɗansu ma daga ciki a social media akwai wani clip da NTA suka yi, ka gane, kamar bidiyo wanda suka yi shi ana yaɗawa cewa ga sojoji anan ana aman wuta, nan ana menene, an sa lema an sauko daga sama. Wasu sun ɗauka yanzu aka yi shi ma suna sa shi, wanda tun a wancan lokacin aka yi. Ka gane ko? Kusan irin wannan matakin an ɗauke shi ya kai su uku. Bambancin da wannan da wanda aka ɗauka da waje ɗaya ne shine zaka ga kawai wajen wannan katse sadarwa. Ina fatan ka gane, amma dai matakin iri ɗaya ne. To kamata ya a ce gabaki ɗaya security architecture ɗin an gyara shi, sannan kuma yanayin yadda ake gabatar da aikin ya zama na cewa an gyara shi kuma an ba shi sirri na gaske, ya zama na cewa aikin ya fi abin da ake faɗa a baki. Ka gane? Sorry, barista da
Barista, an dawo gare ka. Kwanakin baya in satuttukan nan an ji ambasadan ƙasar Amurka a Najeriya ya ce su za su taimaka Najeriya wajen wato faɗar sunayen waɗanda ma suke ɗaukan nauyin su 'yan ta'addan nan.
Gaskiya.
Ban ji an sake yin magana batun daga wannan lokaci.
To, a ni abin da na ɗauka, a ƙasa irin United States of America, za ka ga irin waɗannan abubuwan to ba ta fiye yin zancen banza ba. Za ka ga al misali, za ka ga tana ƙoƙarin idan ta yi alkawari domin ta riƙe girma da ƙimarta a matsayin giant a duniya, ta kan yi ƙoƙari ta cika wannan alkawarin. Kuma ka san akwai informations ɗin da ake kiransu da suna classified information.
Wato bayanai keɓantattu.
Wanda Bayanai na sirri wanda wani bai kamata iji ba. Kamar inda nake gaya ma, shi kansa minista na communication, Dr. Ali Isa Pantami, abin da yake cewa ba zai sharing din information da 'yan jarida ba, zai bari ya san 'yan jarida su san wani hali ake ciki. Za a rufe Zamfara, za a rufe kai, za a rufe Kebbi, za a rufe Sokoto.
Amma barista, inda matsalar take musamman wajen faɗin sunan wanda suke ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Ba ku faɗa ba saboda kun ce sirri ne, kuma ba ɗau mataki ba, ana jan kafa.
A to, ai abin da yake abin nan, ai United States of America ce za ta ba da information din. Ka fuskanta ko?
Su Najeriya ba su da shi?
A wataƙila ba su da shi, tunda aka ce duk mutumin da aka ce za a taimaka ma da abu, ai yana nuna cewa ba a tattare da Ko kuma an san shi ana ɓoyewa.
Ko kuma an san shi ana ɓoyewa.
To saboda haka ni abin da nake cewa, ka fuskanta ko, a wannan effort ɗin da gwamnati ta fara na wannan fafarar 'yan ta'addan nan da ka Zamfara, to kamata yi a ƙara sawa abin ƙaimi, kada ya dakata. Duk inda wani ɓarawon mutum yake, ka fuskanta ko, mutanen nan sun daɗe over years suna layya da bayin Allah ɗaya bayan ɗaya, a zo a samu gari a ƙona, a samu mutanen gari a yanka, ka gane, suna cin karensu ba babbaka. To ni a fahimta ta yanzu lokaci ne da za mu ci alhamdulillahi. In gwamnati ma bacci da take yi, yanzu ta farka. Da mutane ne da suke, ka gane ko, suke cin karensu ba babbaka, muke kiraye kirayen cewa mutanen nan a dinga yi musu irin treatment ɗaya da ake yi wa 'yan Boko Haram, a dinga yi musu irin treatment ɗaya da ake yi wa 'yan IPOB.
Hukunci ɗaya kenan.
Eh, a dinga yi musu mu'amala iri ɗaya, A tashi jiragen yaƙi, a tashi rundunar sojoji, a tashi waɗanda za su je su farauto su. Da kaga ba a yin haka. Za a saci ɗalibai, za a saci 'yan firamare, 'yan islamiyya, kuma ɗaruruwa, a je a yi wata da watanni an kisa kasu, har ma ta kai su waɗannan bandit ɗin suna ba wa gwamnati wa'adin cewa in ba a biya mu kaza ba, duk bayan awa ɗaya ko duk bayan kwana kaza za mu zo mu ajiye gawar mutum kaza. Muka yi ta kiraye kirayen gwamnati ta farka daga bacci. To yanzu kuma an farka ɗin, an fara. To fatan da za mu ci gaba da shi shine maimakon a ce an sake yin bacci, wannan yaƙin ya ci gaba da kasancewa har sai an ga ƙarshen sa. Kamar yanzu al misali, ai ba ƙaramar nasara ba ce yanzu a ce mutumin da ake tunanin shine madugun 'yan ta'adda na gabaki ɗayan Zamfara, wanda kuma kaga abin da ya shafi harkar banditry ɗin nan, harkar wannan daba da harkar sace-sacen mutane da harkar ƙona garuruwa da harkar ajiya ɗebe ɗalibai a makarantu, zaka ga a arewacin Najeriya a Zamfara ta fara yin tsamari, kuma nan ne inda suka fi ƙarko. To an ce an kama wanda yake madugunsu ne yanzu. To ni ai a fahimta ta zaka ce yanzu an fara yin nasara a yaƙin, wanda kuma duk sanda ka ce ka kama shugaban wasu al'umma, ka fuskanta ko akwai yiwuwar cewa zaka tatsi information ba kaɗan a hannunsa ba.
Zai saki bayanai.
Saboda haka za a tatsi bayanai na sirri a hannunsa, tunda idan ka kalli yadda abubuwan nan suke wakana, na farko dai waɗanda ake zargin Fulani ne, har suka samu sophistications, suka samu Suka samu bindigar harbo jirgi, suka iya harbo jirgin yaki, yau kuma aka ce an kama shugabansu.
Makaman zamani.
To ai ba ƙaramin nasara ba ce da zaka tatso labarin. Ita bindigar harbo jirgin sama ba aljihu ake sako ta ba.
Katuwa ce.
Eh, ka fuskanta, anti aircraft, ka fuskanta, ba aljihu ake sako ta ba. A ina ka samo ta? A bace kuma ba a Najeriya ake kera ba.
Waye baka?
To ina gani ta haka, in ma United States of America bata taimaka wa Najeriya da information ba, ka fuskanta ko, to an kama madugu yanzu.
Shi
Ba yadda za a yi a ce madugu uban tafiya bai san kuma daga ina suke samun kuɗi ba, bai san waye daga cikin gari idan da sojoji za su kawo masa hari zai kira wasu a waya ici ku shirya, ga sojoji za su zo su kawo muku hari. Amma yanzu kasancewa an datse waya cewa ba za ka iya kiran Zamfara ba, ba za ka iya kiran Sokoto ba, ba za ka iya kiran Kebbi ba, wuraren da suka yi makotaka. Saboda wannan shutting down din communication din da aka yi, za ka ga ba wai iya Zamfara kaɗai aka datse ba, a'a, duk communities da suke kewaye da Zamfara su ma ba a iya kira. To saboda haka kaga zaka ce wannan datse communication din yayi nasara, tunda an rasa gaya musu cewa gashi za a kawo musu hari.
Ku gudu.
Kuma wannan dama ce da za a gano cewa to suwaye suwaye daga cikin gari suke gaya musu sojoji sun taho ku shirya, suwaye suke ba su abinci, suwaye suke ba su makamai, ta ya ake suke gathering din intelligence ɗinsu.
Haka ne.
Saboda ka san wani abu, abin da yasa kidnapping ɗin su Fulani mazauna daji yake gagarar hukuma shine an kama mutum, an ɗauke shi, an kai shi ɗaruruwan local government a cikin daji. Kamar yanzu an tafiya daga nan zuwa Zaria a cikin daji da mutum, kuma sun ce ɗan uwanka wane da wane muke son ya zo ya kawo kuɗin fansa. Ka fuskanta ko, kai da ka taho ka kawo kuɗin fansa baka san mutanen da zaka wuce, mai likin taya, ka gane ko, mai sai da ɗata, mai sai da mangwaro, da yawa wasu kuma daga cikin irin waɗanda kake wuce abokan waɗanda suka yi kidnapping ɗin nan ne. Kana wuce za su ce ai mun gano shi tare, amma yana tafiya 'yan sanda suna biye da shi, kafin ka zo sun shirya maka. Ka fuskanta ko? To wannan dama ce tunda an fara kama su, abu kuma saƙo da lungu a gano suwaye suke karfafawa abin.
Wannan Kamar a kwanakin baya kun faɗa da bakin ku cewa a cikin shugabannin Najeriya akwai masu ƙwarewa a fannin tsaro. Sun ce ba a gaya musu wannan abin da suke bare su ba da shawara. Kuma gashi an kai matakin fara lugudan wuta. Kafa a zuwa nama ya dafi nomo din yau ɗan mutanen ba su ba da shawara da ake da buƙata ba tunda suna da ƙwarewa a harkar nan. An shiga harkar kai tsaye gaba gadi.
To ai babban matsalar abin da yake lalata harkar tsaron Najeriya kenan. Wani lokacin sai ka rinka tunanin cewa anya da kwarewa ake wani abin, Haji Muzammil. Ka gane ko? Shi yasa kullum ake maimaita abu ɗaya. Wato ni a iya fahimta ta, Haji Muzammil, da kuma yadda nake bibiyar kasidun masana harkar tsaro, tsaron Najeriya ba zai gyaru ba sai idan an tsaya an yi abu ɗaya. Wanda a ƙarƙashin abu ɗayan nan yana da alaƙa da wajen abu shida, Haji Muzammil. Na farko, wajibi ne sai an daidaita tsarin tsaron Najeriya, wato security architecture na Najeriya gabaki ɗaya an tsaya an daidaita shi. An cire alfarma, an cire son zuciya, an kalli tsantsar kwarewa yana wajen gudanar da harkar tsaro a cikin Najeriya.
Magana ta biyu shine manpower. Manpower kowa ya sani gaskiya jami'an tsaron Najeriya ba su isa ba. Wannan yana da alaka da abin da nake ganin iya fahimta ta yasa ba a baza jami'an tsaron nan iya ko ina da ko ina ba. Shi yasa sai aka bari a Zamfara, kuma in ba a yi wasa ba za a yi nama ya da romo ɗanye.
Amma za abubuwan zaɓe akan ci an kai jami'an tsaro 30,000, 20,000 jiha kaza.
Zaɓe ne. In ka lura mu kusan a Najeriya an fi baiwa harkar zaɓe muhimmanci fiye da abin da ya shafi harkar al'umma. Kar ka manta a harkar zaɓe ne fa aka dakatar da CP Wakili wajen gudanar da aiki a ranar, aka kawo wani daga samansa, wato wani AIG, ya DIG kai, ya wakilce shi, ya zama cewa gudanar da harkar tsaro ba a hannun CP Wakili take ba. Kuma lokacin da tana hannun CP Wakili a lokacin aka yi zaɓen lafiya, aka gama lafiya. Amma da aka kawo DIG ɗin nan, saboda yanayin bawa siyasa muhimmanci, kuma aka zo aka tashi ba a lafiya ba. Ka taɓa jin cewa an canza jami'in tsaro saboda gazawa a filin daga? Amma a harkar siyasa saboda biyan buƙata za a canza. Ina fatan ka gani. Amma ban taɓa jin cewa an cire jami'in tsaro cewa an bar wani a waje kuma ana kai hari kuma ana ba daidai ba. Mun canza commissioner of police na waje kaza saboda wajen tsaron wajen ya lalace, mun kawo na saman sa domin a gyara harkar tsaron wajen, ko kuma mun canza brigadier general na waje kaza, ko kuma director SSS na waje kaza saboda gazawa wajen tattara bayanai. Ka gane ko? Duk ba a wannan. Shi yasa zaka ga abin da zai baka mamaki cewa mahukuntan mu shin me yasa suka fi ba wa harkar siyasa muhimmanci fiye da rayukan 'yan ƙasa. Sannan magana ta biyu, Muzammil, ina maka magana cewa matuƙar ba mu tsaya mun dawo an daina maganar abin da za a impressing 'yan ƙasa ba, an dawo an kalli ainihin me za a ba ala gyara harkar tsaron nan. Wallahi tallahi Haji Muzammil, matuƙar ba a dawo an kalli tsarin tsaron Najeriya ba ana aikin banza. Matukar ba a ƙara jami'an tsaro ba. Jami'an tsaro ya zamana cewa jami'an 'yan sanda kawai a Najeriya muna da kaman miliyan 1, jami'an soja muna da kaman miliyan 1, duk da kuɗin da za a irin waɗannan abubuwa. Kuma muna da zaratan matasa masu ilimi wanda kusan za a aiki da ilimin su ta irin wannan lalatacce hanya a cimma buri. Me isa ba za a employing ɗinsu ba? Me isa gwamnati ba za ta yaƙi cin hanci da rashawa wajen harkar da ta shafi harkar tsaro? Duk harkar da ta shafi wajen ɗaukan aiki na harkar tsaro a sa ido. Shi kansa wanda ake sa wa idon shi ma a sa wanda zai sa mai ido. A daina alfarma, a daina sa cin hanci da rashawa ana rabawa 'yan siyasa, a rinka ɗaukan ɗan ƙasa domin ya kishin ƙasarsa cewa bai san kowa ba an kawo shi. Sannan na uku, dole ne sai an rinka horarwa, Haji Muzammil. Horarwa, kusan jami'an tsaron mu gaskiya suna buƙatar horarwa wajen yadda ake bincike ma. Sai kaga wani lokacin kamar wanda ya bincike, shin an koya mai yadda yake gudanar da bincike yadda ya kamata? Akwai matsala ba karama ba wajen bincike, kuma matuƙar babu bincike mai kyau, shi yasa zaka ga mafi yawanci, ka ɗau misali EFCC da sauransu, suke faɗuwa a kotuna da dama saboda ba a tsaya an yi bincike mai kyau ba. Sannan na uku, hukunci. Haji Muzammil, matuƙar za a rinka ƙyale mai laifi a Najeriya ba a hukunta shi ba, kamar magana da barista yake faɗa yanzu, me isa ba za a bibi mutanen da aka san su ne kanwa uwar gami na harkar lalacewa tsaron nan ba? Fulanin nan kowa ya san cewa waye wasu bata kai su rinka irin waɗannan abubuwan ba, kuma kuɗin da suke karɓa ba su su kaɗai suke amfani da su ba. Ka taɓa jin cewa an yi tracing an gano dakka waɗanda suke ɗaure musu gindi akan wannan abin? Sannan na huɗu, ya zamana cewa idan aka fara lugudan wuta a waje, Haji Muzammil, ba ana yin shi ba ne na 'yan lokuta, ana ci gaba da yi ne.
Ai ta yi.
Ai ta yi. Chad lokacin da ta kori 'yan Boko Haram a cikin sati ɗaya, a cikin sati ɗaya aka gama aka ƙare, sai bayan an gama sannan aka san an yi. Sojojin Najeriya suka ringa ɗaga musu hannu, Haji Muzammil, ba tare da kowa ya sani ba. Ina fatan ka gane. Sannan na biyar, sauran jami'an tsaro, Haji Muzammil, a cire san rai da son zuciya su dawo su yi aikin tsaro. Ya zama na cewa sun daina wani aikin kamar jami'an custom. Gwamnati ta dakata da yaƙi da shinkafa a yanzu, a dawo yaƙi da makami da bindigogi. Jami'an custom a ƙyale maganar shinkafa da Allah. Duk wani jami'in custom ya daina burge 'yan ƙasa ana zuwa ana gaya media cewa mun kama shinkafa, mun kama mai, mun kama kaza. Ba shi ake buƙata ba. Muna son mu ka ce ka kama ƙwayoyi da katan katan na bindigogi. Gwamnati ta dakatar da harkar yaƙi da shinkafar nan, talaka ba ya daina ci, saboda haka a dakatar da shi, a dawo yaƙi da makami. Idan ba a daina irin waɗannan abubuwan ba, Haji Muzammil, to wallahi tallahi matuƙar tsaron Najeriya ana sa son zuciya, yaudara talaka za a rinka yi. Kuma sannan Haji Muzammil, ina ƙara nanatawa, tsaron Najeriya a daina yin shi a kafar yaɗa labarai, a daina yin yaƙi a kafar yaɗa labarai. In gwamnati za ta ɗau mataki, mu rinka jin cewa gwamnati ta tashi waje kaza an daina, ga hanyar da aka ba aka daina. Ba wai ga hanyar da za mu bi za mu yi hacking network na waje kaza, yau mun yi na Zamfara, gobe za mu katse na Katsina, jibi za mu katse na kaza, za mu kai hari waje kaza, ana bidiyo, shi dan ta'adda sai ya zauna ya zuba muku ido. A daina magana bidiyo. America lokacin da ta zo ta ɗau yaronta da aka ɗauke a nan Najeriya, nan Sokoto, sai bayan an gama aka ji labari.
Ba a ma san sun zo ba.
Amma kullum kullum magana ku tafi aikin ku a zahiri.
Allah ya kyauta.
Kuma ga magana horo da nake maka, jami'in tsaro ne fa a Najeriya kullum Allah Allah yake mai laifi in ya kama shi ya ɗauko.
Ko ya nuna wa duniya yana mai interview a duniya. Ina ake haka? Wato akwai wanda dan uwansa in ya gani, me kake gaya masa? Ya gudu. Shi bincike na harkar tsaro ana so kullun a rinka yin shi duku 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 a ƙasa ƙasa, amma ba a kullun a rinka zuwa. Ya kamata a ce mun wuce matakin wasan kwaikwayo ta fuskar tsaro.
To Allah ya kyauta. Barista, a ƙarshe idan Allah ya sa gwamnati ta bayyana sunan waɗanda suke ɗaukar nauyin wannan masu tara ta'addancin, shikenan an kawo ƙarshen matsalar tsaro?
Wato idan ka yi la'akari, wato shi kamar wata magana ne da tsohon kwamishinan 'yan sanda na Kano State sun ko yake cewa in kana so ka kawo ƙarshen ta'addanci ko ta matsala, sai ka je ka jijjige tushen. In bishiya ce ka sassare ta ka kunkundume ta, ƙara tofowa za ta yi. To sai ka je root inda jijiyar take ka tumɓuke ta. Shi kuma wannan matsalar, ka fuskanta ko, ba za a samu ƙarshen matsalar insecurity ba in ba tumɓuke matsala aka yi ba. Sai ka gano waye ya ɗau nauyin 'yan Boko Haram. Yanzu da aka fara defeating ɗin 'yan Boko Haram, i canja sheka, ita fi yanzu yake ɗaukan nauyin waɗannan bandit. Ka gane ko? Sai ka gano wa ike ɗaukan nauyin 'yan IPOB, mutanen Nnamdi Kanu. Ka fuskanta ko? Sai ka gano wa ike ɗaukan nauyin su Sunday Igboho, saboda kuɗaɗen da ake kashewa a wannan movement ɗin, ka fuskanta ko, to ya fi ƙarfin aljihun waɗanda suke jagorancin abin. Saboda idan ka kalli Sunday Igboho, kawai fa dila ne da yake sai da motoci. Ka fuskanta ko? Wanda zaka ga mafi yawa inda ake sai da motoci, mafi yawa ma ba motocin mai siyarwa ba ne, wasu ne suke kawo talla, wannan ya kawo tasa, wannan ya kawo tasa.
Kamar kai dillanci.
Kamar yanzu idan ka ɗauko shi kuma Nnamdi Kanu, dillali ne a Ingila na wannan yana neman hayar gida, izo isamo mai gidan da za a bayar haya. To saboda haka, amma kuɗaɗen da ake kashewa a harkar movement ɗin zaka ga yafi ƙarfin aljihunsu. To sai ka gano suwaye suke ɗaukar nauyin waɗannan ta'addancin. Kuma ba da daɗewa ba, ka fuskanta ko, akwai wani retired naval officer, Commodore, ka gane ko, Commodore Kunle Olawunmi, wanda ka gane yanzu shine head of department a Chrisland University. To akwai interview da aka yi da shi a gidan talabijin ɗin Channels TV, wanda kusan har tararsa an ci ita wannan gidan talabijin akan wannan interview da shi, wanda kuma daga baya aka dinga ya maɗiɗin cewa hukumar tsaron Najeriya ma ta sa a nemo shi, duk da cewa ta karyata cewa ba kama shi za ta yi ba. A ciki ya ce yana aikin soja, yana ɓangaren intelligence, tara sirri, lokacin da aka kakkama 'yan Boko Haram, wanda kuma yaransu sun yi interview da su, sun gano sunaye da mutane waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan issue ɗin Boko Haram ɗin. Ka fuskanta ko? Ya ce wasu, shi fa in ji wannan Commodore Kunle Olawunmi, wanda aka retired naval officer ko, wanda aka hira da shi a Channels TV, ya ce to wasu waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan ta'addancin yanzu gwamnoni ne, wasu sanatoci ne, wasu kuma suna fadar gwamnati. To kaga wannan ba Haka ya faɗa.
Haka ya ce.
Kaga wannan ba ƙaramin allegation ba ne.
Zargi ne, ya kamata.
Ba ƙaramin zargi ba ne, wanda ka gane ko, ya kamata a yi girgiza kowaye ya zamanto there shall no be any sacred cow. Kada a zamanto akwai wani shafaffai da mai. In wannan zargin gaske ne, to a jijjigo tushen ko suwaye, a kama su, a gurfanar da su a gaban shari'a. Ka gane ko? Domin Najeriya su gane wane da wane da wane su suke ɗaukar nauyin ta'addanci, sannan a yi musu hukunci na irin wanda ya aikata cin amanar Najeriya. Ka fuskanta? Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, in wannan allegation ɗin a cikin wannan maganganun da ike Eh, kaga ya ce ai yanzu gwamnatin tarayya ta kama wajen mutum 400 'yan canji waɗanda aka ce su suke ɗaukan nauyin ta'addanci.
Na zargin da ya.
To shi ma ya yi nuna wannan kaman da aka yi da yatsa cewa to me ake yi har yau ba a kai su gaban kotu ba.
In ji shi.
In ji shi. Kuma in su ne, to shi fa waɗanda isan suna ɗaukar nauyin ta'addancin nan ba waɗannan 'yan kasuwa ba ne. Shi a wajensu waɗannan jigajigan mutane waɗanda suke manya, suke muƙarrabi daga gwamnati, su suke ɗaukar nauyi. To kaga wannan fa ƙalubale ne.
Tunda zargi ya kamata a kira shi.
Zargi ne al misali.
A ji.
Da an ce ƙoƙari ake a kama shi akan wannan maganar da yi, to amma ka san bai rabi ne. Al misali, Yarabawa ba za su shiru aka ce an kama shi ba. Ita kanta hukumar tsaron Najeriya ta ce a'a, gayyatarsa da aka ce a yi ba fa formal invitation ba ne na ana zargin sa ya aikata laifi, a'a, informal information ce, izo isharin din wannan information din da yake da su. Eh, ka fuskanta ko? To amma in dai gaske ne, at a point in time an taba samun cewa wasu 'yan ta'adda da aka kama sun nuna wane da wane da wane da wane su ake zargi, to ya kamata wane da wane nan a ce yanzu suna gaban shari'a. Shine adalci. Saboda bai kamata a ce 'yan kasuwa masu neman kwabo da taro ba, ka fuskanta ko, a ce suna tsare wata da watanni in ba su ba ne, a ce kuma wasu gashi nan suna kwance kuma har yanzu akan dukiya da manya-manyan ofisoshi, a ce ba a yi musu ba. Ita shari'a abin da take nuna adalci.
To Allah ya
Saboda haka duk wanda ita ka shari'a, ko babba ko ƙarami, a yi mar adalci daidai inda shari'a ta tanada.
Allah ya kyauta. Bari mu dan leka sashin mu na tallace-tallace, mu karɓi wannan sako, sai shirin namu ya ɗora.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni, sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Korafinta akan mota ta ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Mota ta ce fa take bani matsala iri daban-daban. Na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne, domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir Injin Oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
Ana samun Zahir Injin Oil a lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓa Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
Kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services sun ƙara faɗaɗa aikin su ta hanyar kawo sabbin injinan wanki da sinadaran da ke fitar da datti ba tare da koɗewa ko kuma rage ingancin tufafi ba.
Muna aikin tsaftace kayan sawa kama daga rigunan shadda, yadi, jacket, kayan yara, wato blouse da kayan makaranta. A ɓangaren kayan mata, za mu mayar da atamfarki ta koma sabuwa, leshi kalkal, a baya, hijabai da mayafai. Sannan muna aikin tsaftace labulaye da zannuwan gado da sauran kayan amfanin gida cikin ƙanƙanin lokaci. A ɓangare guda, kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services muna sai da shaddoji da yadiddika, leshi da atamfofi, ga kuma ƙwararrun teloli da za su ɗinka muku tufafi daidai da buƙatunku.
Za ku iya kiran kamfanin Samari Laundry and Dry Cleaning Services a ko'ina kuke, gida ko ofis, domin karɓar kayan ku, kana mu dawo muku da su da zarar mun kammala cikin aminci da salama. Akan lambar waya 08035558387, ko a ziyarci ofis mu mai lamba 6 da ke kallon Marhaba Sinima, unguwar Farm Center, Kano, ko sabon reshen mu da ke titin Karkasara Bus Stop bayan asibitin Malam Aminu Kano, ko a ofis mai lamba 8 Rafin Ɗan Nana daura da ofishin Kerko da ke kan titin zuwa Gwarzo, duka a garin Kano.
Samari Laundry and Dry Cleaning Services, cika alkawari shine takenmu.
To barkanmu da dawowa. Kwamar Bello Basi Fagge, cikin satin nan sai muka wayi gari da hukumar nan ta ICPC ta yi da kake ta shigo nan jihar Kano. Akwai kuɗaɗe da kuke ta magana kuna ta kumfan baki akan cewa ana warewa 'yan majalisu na tarayya da kuma sanatoci akan su koma mazaɓunsu su yi ayyuka da sunan constituency project, ma'ana kuɗin ayyukan mazaɓu. Sun zo sun ce akwai wasu gurare da suka ganin ba a yi aikin ba, wasu an yi aikin ba a saka kayan aikin ba, kuma an share an tafi da zumma cewa an gama ayyuka. Yanzu haka ICPC ta ce za ta binciki waɗannan ayyuka da aka yi. Kaga wannan rahoto?
To ai wannan rahoton kuma ICPC ai ta sha yin irin waɗannan magana cewa za ta yi bincike akan kuɗin constituency. Shekara wajen 2 baya ta taɓa wannan magana, har ma an fara gwaji, har yanzu bamu ga wanda aka kama, bamu ga wanda aka gurfanar a kotu ba. Kuma abu ne mai sauƙi, Haji Muzammil, bincike akan abin da ya shafi harkar constituency ko ba jami'in tsaro ba zai iya yi, saboda kowa ya san menene yake faruwa. Kuɗaɗe ne ake ware su kawai ake kasa su, waɗansu su awon gaba da su, waɗansu su sai mashina, waɗansu su sai abubuwa a rabawa, kamar kuɗaɗe ne waɗanda aka ware su don jin Daɗin 'yan siyasa. Ka gane ko? Kuma kamata ICPC in tana son manazarta a cikin Najeriya su mutunta wannan batun nata, kamata ya ta fito ta yi wa al'umma bayani ina magana binciken baya. Ai an sha magana, an akwai biliyoyin kuɗi wajen tiriliyan 1 kwanakin baya da aka ce za a bincika akan constituency. Me yasa kullum mu a media muke karewa a harkar shugabanci a cikin Najeriya? Ba a yin abu a zahiri yadda ido zai gani, Haji Muzammil. Kamata ya a ce ba yanzu ta ce wai za ta yi bincike akan constituency ba. A'a, ta ce a binciken da ne a baya na kama An gama.
Wato a zamanto an gama binciken.
Ina fatan ka gane.
Sanda za a ga media hukunci ne za a yi.
A'a, ba ma wannan ba, ai a baya an faɗa za a yi.
Eh.
An faɗa za a yi. To yanzu abin da muke so mu ji, abin da muke a baya, binciken da muke a baya, mun kama dan majalisa wane da wane da wane da wane, yanzu ga su za mu kai su gaban kotu. Kuma zargi akan majalisa fa ba fa zargi ba ne na ɓoye, kusan zargi ne balagaggen zargi wanda ake fitowa a yi shaji Muzammil. Kar ka manta akwai dan majalisar tarayya, wannan tsohon dan majalisar tarayya na nan Ƙofa, wannan yani wani ne Ƙofa, Abdulmumin Ƙofa, ya fito karara ya gaya wa duniya cewa akwai kuɗaɗe da ake ziransa a cikin kasafin kuɗi, kuma da ni ake yi, ni ma an ban kaza ganawa. Inda gaske ne, mai isa a lokacin ba za a kira Abdulmumin Ƙofa ba? Su waye da waye suke ina naka? A ce a Najeriya mutum ya fito ya confessing da bakinsa kuma magana ta wuce, a bar magana, kuma yanzu a dawo a bana wata magana. Kar ka manta kwana kwanan nan Okonjo Iweala a cikin littafinta da ta yi, wani littafi akan maganar, na ɗan manta sunan shi, ta fito ta ce shi ba ne, akwai wani littafi Fighting Corruption, exactly, Fighting Corruption, take magana cewa a lokacin da suke mulki majalisa ba ta signing kasafin kuɗi sai an ba su wajen biliyan 30 da wani abu ne, na ɗan manta su.
Reforming the Unreformables? Ko ba shi littafin ba? Kuɗin menene?
Kuɗi ne kawai na cin hanci da rashawa, ta faɗa. Kuma Sai an ba su wannan kuɗin.
Ba su sa hannu ba sai an ba su wannan kuɗin.
A lokacin shi wanda yake shugaban majalisa a lokacin shine wannan gwamnan Sokoto ne yanzu, Tambuwal, wanda kuma yake Senate President a lokacin shine tsohon gwamnan nan, wannan sojan na Benue, wannan David Mark. David Mark yana nan a raye, Tambuwal yana nan a raye, Okonjo Iweala tana nan a raye, kuma ta fito ta faɗi wannan maganar. Ina ICPC take? Me isa ba za a je a binciki wannan maganar ba? Saboda haka wato ka gane ba ma a bincika, ka gane ICPC inda gaske take, ta je kirawo Ƙofa, ta kirawo Okonjo Iweala, a kirawo shi wannan Tambuwal, ai lauya ne.
Wai sai a raba kuɗaɗen?
Tunda aka faɗi maganar, bai isa bai yi martani ya nuna wa Okonjo Iweala yatsa ba? Me isa David Mark bai nuna mata yatsa ba? Me isa ICPC da EFCC duk ba su komai akai ba? Me isa
Tunda a lokacin an shekara 4 ana yi.
Shekara 4 ana yi, kuma ga abubuwa nan a zahiri ana fitowa da su ana faɗa su, sai a bar jaki ana dukan taiki. Malam Muzammil, wato a yanzu ya kamata mahukunta a Najeriya su gane cewa a ƙarni na 21 ake, a digital age ake. A yanzu al'umma suna fahimta, suna ganewa. Ko tari kai ana iya fahimtar me ka faɗa a cikin taron. Bai kamata kullun kullun ta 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 hukumomin Najeriya sun fi kowa surutu a media, babu aiki, babu aiki. Haji Muzammil, wannan surutun fa haka, ina Magu yake? Magu sai da aka zo aka binciki Magu, aka ɗauko tsohon mai shari'a Salami, ya zo ya bincike, ya fito da badakaloli iri-iri. Ban taɓa ganin mutumin da aka fito aka mai tonon siriri irin Magu ba. Yau Magu yana nan a matsayin ɗan sanda, ba a dakatar da shi ba, ba a kai shi kotu ba.
Ya bincike ba kotu ba ne da ya masa wani abu.
Ina zuwa, an yi bincike. Tsohon fa mai shari'a aka ɗauko, kowa ya san Salamu ƙwararren alƙali ne, har ya gama shari'a lafiya ya gama, bana jin gasu barista nan, bana jin an taɓa kai wani ƙorafi akan shi. Ya ce ya fidda rahoton binciken kuma an samu Magu da laifi. Me ya kamata a yi? A kai shi EFCC, a bincike shi, a gama gudanar da bincike, a kai shi kotu. Me isa ba a komai a kai ba?
Kotun ce za ta tabbatar da laifin da
Ai sai an kai mata. Me ma'aikatar shari'a take yi? Sai an kai mata kotu. Ai ba ita, ai kotu ba ta zuwa ta kama mutum, sai an kai mata. Me attorney general yake? Ba a kama Magu an gurfanar da shi ba. Yau Magu fa kwanakin baya fa ƙara mai mukami ake ƙoƙarin ya zama AIG, sai da magana ta fito sannan ake shiru. Me isa ake irin wannan a wannan gwamnatin? Kullum sai a zo ana irin wannan maganar. Haji Muzammil, wato barka jin gaya maka wata magana. Babban illar da in ba a yi wasa ba gwamnatin shugaba Buhari za ta ajiye wa tarihi na kanta bayan ta sauka shine ɗagawa waɗanda suke da ƴan uwa ko kuma ƴan uwa da abokanan arziki ko waɗanda suke da ɗaurin gindi kafa a cikin gwamnati in sun aikata laifi.
Ana zargin
Ko kuma ana zargi, ana ai ba yanzu misali, ai idan aka ce, Haji Muzammil, idan mutum ya fito ya ce ina zargin wani da badakala ta kuɗi, to mu zargi shine matakin farko na hukunta mai laifi. Daga zargi sai me? Sai bincike. Daga bincike sai me? Sai gurfanar da mai laifi. Daga gurfanar da mai laifi a kotu sai hukunci. To saboda haka inda gaske ake, duk mutumin da aka fito aka zarga aka nuna mai yatsa, kamata ya a ce an kai shi hukumar da take bincike, an bincike shi. Idan ƙarya aka yi wanda ya zargin, a fito a ce shari'a mai, a hukunta shi. In kuma gaske ne, a hukunta wanda aka zarga. Amma sai ka ji shiru. Kwana kwanan nan wannan jaridar Point Blank ta zargi sirikin PA din shugaban ƙasa.
Akan waɗansu biliyoyin kuɗaɗe, wannan shugaban hukumar Nimasa. Ina ka ji maganar?
Tunda zargi
Zargi ne mai ƙarfi. Ai idan ka fito kai zargi mai ƙarfi, idan baka da fact, kamata yayi gwamnati, amfanin gwamnati kenan. In ba a zargi ba a gane mai laifi. Duk mai laifi daga zargi ya fara. Saboda haka zargi shine mataki na farko. Daga zargi sai bincike. Saboda haka idan za a yi zargi, a zargi shafaffe da mai, a haka a kau da kai. Sannan kuma sai kuma a zo ana mana maganar, duk an manta da maganar Ƙofa, an manta da maganar Okonjo Iweala akan maganar majalisa. Yanzu kuma an da ana mana maganar wai kuma za a binciken constituency constituency, kuma an yi wannan maganar baya. Haba.
Allah ya kyauta. Barista, jaridar Sunday Trust ta makon da ta gabata ran Lahadi ta fidda wata ƙididdiga da ta yi wani bincike cewa da yawa daga 'yan majalisun nan akwai kuɗaɗe da ake ba su masu ɗauki ma'aikata da sauransu. Jaridar ta gano cewa ba ma sa yi. In ma an ɗauka ɗin sai dai ka ga an sa 'yan uwa da abokan arziki. Wannan ba sa taimakawa wajen kuɗaɗen da ake ƙara cewa duk suna narkewa a majalisa, da kuma irin wani abin da ya kamata a ce kamar yana ta magana ya kamata a bincika ma kafin a ce an ɗau wani mataki.
To ni a fahimta ta, shi kansa ƙirƙiro abin da ake kira constituency project to wata hanya ce ta cin hanci da rashawa da ƙoƙarin ai kasafi, ai handuma da babakere da dukiyar al'umma.
Amma ba ni yake kiransa ba da farko.
Ai abin da zaka tsaya kai la'akari da shi, shi aikin ɗan majalisa yi doka, ba zo yi titi ko yi haka rijiya ko i raba babura ba. Ka fuskanta ko? Saboda haka ƙasashen da suka shahara a cin hanci ne suke yi wa kansu kuma dokoki cewa 'yan majalisa su ma sai an dinga waran kuɗi an ba su sun zo sun yi ayyuka, wanda kuma ta nan wani sa'in ake samun dama a yi ture kaza ƙwace kwai. Wanda aka sani ya yi wa al'umma aiki ɓangaren executive ne, ka gane ko? In suna da matsalar ruwa su zo su yi aikin ruwa, in suna da matsalar titi su zo su yi matsalar titi, in ana da matsalar noma su zo su yi harkar noma. Shi kuma ɗan majalisa an tura shi ne ba a yi kokawar sai an ƙara musu kuɗaɗe na yadda za su samu dama su zo su yi constitution project ba. Saboda haka wannan ƙoƙarin sai an ba su kuɗi, sai an ba constituency na kuɗi kaza, sai ya ɗauke hankalinsu daga kan masa'uliyar al'umma, i koma cewa masa'uliyar in an ba da kuɗin nawa zai zo a zo aljihuna don in je in yi aiki. Wanda kuma mafi yawa zaka ga in an ba da wannan kuɗin, zaka ga abin ya koma cewa an mai da shi an karkatar da su aljihuna na daban. Kamar yanzu idan ka kalli jaridar Guardian ta 1 ga watan Septemba ɗin nan, ta ce ICPC ta shiga gaba gadi tana binciken at least project, ayyuka ɗaya guda 1,251.
Wannan yawan ayyukan ba
Shi waɗannan constituency project kuma jihohin da ake yin wannan binciken at least sun kai jihohi guda 17 a faɗin Najeriya, waɗanda zaka ga jihohin sun haɗa da Katsina, Kano, Sokoto, Yobe, Adamawa, Plateau, Kogi, Benue, Ondo, Osun, Lagos, Bayelsa, Akwa Ibom, Enugu, Edo, Anambra, Imo da kuma FCT. Kamar yanzu al misali a jihar Kano zaka ga constituency Kiru da Bebeji, ka fuskanta, ICPC suke tunanin cewa an raba wajen babura guda 120, wanda kuma su ana ganin kamar yanzu waɗannan abubuwa ne na harkar constituency project. Me ya haɗa constituency project da rabon babur? Rabon babur, kai ɗan siyasa in kana da buƙata ka taimaka wa waɗanda suka zaɓe ka, let it be distributed from your own personal pocket. Ɗebo kuɗin daga aljihunka ko daga albashinka ka zo ka raba. To wannan abubuwan ba za ka ce ga mutum ɗaya ka sa shi kana zargin sa ba. Su ma al'umma to suna da nasu laifin a cikin yin wannan abubuwan. Al'umma sun ɗauka rabon babur yana ɗaya daga cikin ayyukan da ɗan siyasa ya kamata yi. Shi kuma talaka wani sa'in zaka ga in shi zai mori cutar da za a yi wa 'yan uwansa talakawa, to ya yadda wannan ba cuta ba ce. In aka ba mijina babur ko aka ba ɗana ko ni aka bani babur, shi kenan honorable ya biya buƙata. Wanda kuma ba daidai bane ba. Ka fuskanta ko? Ni a tunanina su 'yan majalisa in al'umma suke yi wa aiki, to su je su sauke abin da ya shafi constituency project.
A daina yin sa.
A ka'idar demokuraɗiyya shi ɗan majalisa ya yi doka aka sani, ba zo yi aiki ba. Zartar da aiki da kwangila, ka fuskanta ko, ta nan ɓangaren executive ne. Kuma in aka ci gaba da ƙyale wannan harkar constituency project, to ina tabbatar ma wallahi cin hanci da rashawa ba zai zo ƙarshe a Najeriya.
Najeriya ba, saboda the easiest way, hanya mafi sauƙi da jagorori suke satar dukiyar al'umma, ai ta ba da kwangila ne. Wani sa'in ko dai ai arin gizon kuɗin, a bawa ɗan kwangila kuɗin cikakke, amma magariba tana yi ya dawo kai ya baka naka kasanka, ko kuma a'a, a zo a kirkiro wata 10% wanda shari'a bai ta santa ba, ka fuskanta ko?
Wai 10% ɗin nan babu shi a kundin tsarin Najeriya?
Cin hanci ne, rashawa ne, ka fuskanta ko?
Ofisa ma Cikin cin hancin cin hanci ma ofisa.
Doka ba ta Allah, ka san wanda doka ta yadda ba 10%? Lauya.
Lawyer kuma hamba.
Lauya.
A barista ku kuke zama.
To ai baka sani ba. Ai a shari'a shi lauya idan ya zo rubuta ma ciniki in na miliyan 1000 ne a ka'ida, ka fuskanta, mai siya zai bashi 5%, mai siyarwa zai bashi 5% in aka haɗa.
Wannan dokar ƙasa ta yarda.
10% abin da Legal Practitioners Act ita na da kenan, dokar lauya. Amma idan ka ɗauko 10% ka bawa gwamna, ka ɗauko 10% ka bawa sanata, ka ɗauko 10% ka bawa shugaban ƙasa, ka ɗauko 10% ka bawa ɗan shugaban ƙasa ko matarsa ko wani makusancinsa, wallahi cin hanci ka bashi.
Haramun ne.
Haramun ne, kuma in ya ci ya cuta ba. Saboda haka ba daidai ba ne ba. Saboda haka ni ba na goyon baya su 'yan siyasa in sun yi wa wannan kansu wuƙar gindi cewa a dinga raba dukiya al'umma da su, wai da sunan su zo su yi constituency project. Su 'yan majalisar su gane cewa ya kamata su yi amending din wannan dokar, su tsaya a iya aikin su na legislation, na yin doka, su tsaya a aikin su na check and balances, na su sa ido cewa ɓangaren zartarwa ba su yi abin da ike ba daidai ba, su sa ido na cewa duk ragowar ɓangarorin da suke aiki a Najeriya, three tiers of the government, ba su yi abin da ike ba daidai ba. Amma wannan a ce ana rigimar karɓar kwangila da su, to ba daidai ba ne.
Allah ya kyauta. A kwamar a gurguje, abin da ya kamata a ce an yi kuna nuna ba shi ya kamata ya ba. Ana wata kuma sai ga wata. Yayin da ake kuka cewa gwamnatin Najeriya tana kashe kuɗi a inda bai kamata ba. Kuma kwatsam sai muka ji wani rahoto ya fita cewa daga sanda aka fara cutar kwalara, a amai da gudawa, akalla a Najeriya a cikin jihohi 23 an samu mutum 2,100 sun mutu a Najeriya. Yayin da mutane suke ta korafin cewa ana kashe kuɗi a corona, ana kashe kuɗi a gunda bai kamata ba. Amma ga cutar kwalara ta zo, kusan ma ana ɗaukan mataki to bai kai ga yadda ake buƙata ba. Ya ka kalli wannan rahoto?
Wato ka san abin da ma zai tayar maka da hankali, shi kusan wannan rahoton ma yana nuna cewa wannan mace-macen ya fi yawa a arewacin Najeriya. Wannan shine abin da zai daga ma hankali, Haji Muzammil. Wato idan ka kalli a cikin mutum 2,000 da wani abin nan da aka faɗa, jihar Bauchi akwai mutum 855, sannan Katsina akwai mutum 396, sannan Kano 306, sannan kuma nake ji sai kuma sauran jihohi. To duka jihohin da suke da matsala dai akwai Yobe, akwai Zamfara, akwai Niger, akwai Borno, akwai Sokoto, Kaduna. Wato abin takaici zaka ga cewa a kudancin Najeriya ba su fi 'yan jihohi kaɗan ba.
Kuma adadin wanda suka mutu 'yan tsirari ne.
'Yan tsirari ne, ka gane ko? To mu dawo mu kalli wannan matsalar. Me isa wannan abin yake faruwa, kuma me isa yake faruwa a yankin arewacin Najeriya? Wato Haji Muzammil, matuƙar gwamnati bata tsaya ta duba harkar lafiya duba na gaske, to babu ran da za a daina mace-mace a Najeriya. Bari in kafa ma wani misali, wannan fa wani ɓangare ne da ya shigo aka rinka mutuwa. A kwanakin baya akwai wani ƙwararre akan harkar lafiya, na je yana wani bayani, yake sharhi akan maganar da United Nation ta faɗa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa cewa yawaitar mace-macen mata masu ciki da yara 'yan ƙasa da shekara 5 a Afirka, Najeriya ita ce ta biyu.
Ta biyu a Afirka.
Ta biyu A Afirka. A duniya Najeriya ita ma tana ɗaya daga cikin 'yan gaba-gaba ne. Ina fatan ka gane. Sannan kuma ba za ka yi mamaki ba, mu dawo mu kalli kasafin kuɗin mu. A ƙididdiga ta Majalisar Ɗinkin Duniya shine cewa kasafin kuɗi na kowace ƙasa a harkar lafiya, in dai ana son a samu inganci a wannan harkar lafiyar, a lalace ka sa kaso 15% a harkar lafiya. Amma ka dawo Najeriya, ba na jin an taɓa kasafin kuɗin da aka saka wa lafiya abin da ya kai kaso 5. Abin da suke sa kaso 4.5, kaso 3, mafi yawanci kaso 5. A cikin 5% ɗin da aka ɗauka, in ka ɗau 5% ɗin gabaki ɗaya ka kasa ta 100, zai wahala a kasu kashi 60. A cikin kashi 60 ɗin zaka ji akwai waɗansu kuɗaɗe na tafiye-tafiye, na consultancy, na yawo, na kaza, duk kusan haka zaka ga suna tafiya. In ka dawo zaka ga talaka mai sunan talaka bai amfana da komai ba. Shine zaka je ka ga asibiti, in ka je sai ka yi kuka. A yanzu Najeriya in kana son ka je asibiti ka zauna lafiya, to sai dai ka tafi da kuɗinka. Amma maganar gwamnati ta ɗauka ta ma, in ka je ka gani.
Rayuwar da talaka yake a cikin asibitin gwamnati ita kanta ta isa ta ƙara masa cuta. Mai jinyan ma yana cikin hatsari saboda babu wuta, babu ruwa, babu gado, babu likita. Kai in banda Najeriya wace ƙasa ce zaka ji wai likita bai da aiki, likita bai da aiki?
Na ga wata ƙididdiga da aka ce likita a Najeriya yana kula da mutum 600 ne.
Duk wannan abu ne ma wanda kan a zo nan ina gaya ma ƙarshen lalacewa a ƙasa ka ji wai likita, likita. Ai yanzu akwai likitoci da yawa da ba su da aiki. Shi yasa kai yanzu akwai gazawar da ta kai a ce a cikin ƙasar mu, a cikin ƙasar mu ba, a cikin ƙasar mu, Haji Muzammil, wata ƙasa ta zo tana wa likitocin mu interview.
Za ta kwashe su.
Za ta kwashe su ta ɗauke su aiki. Ya kamata mahukuntan mu su ji tsoron Allah. Ya kamata su ji tsoron Allah.
Ƙasar Saudiya ce ko, amma an ce an tarwatsa taron.
Ai wannan magana ce, ai sun fito sun musa, mun yi magana anan. Ka gane ko? To wannan yana da alaka da manyan mu, ƴaƴansu ba a duba su a Najeriya, matansu ba su haihuwa a Najeriya, ba abin da suke a Najeriya ta fuskar lafiya. Abin da suka iya a Najeriya su zo wajen talaka su nemi mulki, shi kuma talaka da bai san ciwon kansa ba, ba zai iya tsaya ma ya tunani ta ya zai kawo gyara ba. To matukar mahukunta za su rinka ɗiban kuɗin ƙasa suna zuwa waje ana duba su, to babu ran da harkar lafiya za ta gyaru a cikin ƙasa. Babu ran da harkar lafiya za ta gyaru a cikin ƙasa. Wannan ina so in ja hankalin shugabannin ƙasa a Najeriya su ji tsoron Allah. Haji Muzammil, a ce asibitin fadar shugaban ƙasa ana kuka babu magani, ba magani, babu allura, ba kaza, ba kaza, kaza, ba kaza, ba.
Ba magani.
Ai an yi wannan magana a kwanakin ba, ana magana matar shugaban ƙasa ce take magana ko sirinji babu. Me ake akan wannan? Me isa ba za a gudanar da bincike akan kuɗaɗen da aka ware? Yana ɗaya daga cikin asibitin da ake zuba masa maƙudan kuɗaɗe. Saboda haka akan harkar da ta shafi kwalara, gazawa ita ce matakin farko, sannan kuma sai talauci. Daman duk inda talauci ya samu gindin zama zaka samu kazanta. Ka'ida ne, da talauci da kazanta dan juma ne da dan jimbai. Saboda mutumin da yake fama da me zai ci, Muzammil, bai da tunanin da zai tsaftace wajensa da har sauro da kuda ba zai zo ya samu sansanin zama ba ya yada masa kwalara. Saboda haka idan ka kalli arewacin Najeriya, babu mamaki in ka kalli shi komanda ya fi samun wajen zama a arewacin Najeriya. Ka gane ko?
Allah ya kyauta. Bari da ga barista a gurguje saboda ne lokaci, ya ka kalli wannan rahoto na cewa mutum 2,100 sun mutu saboda cutar kwalara a Najeriya?
To da farko zan ce Allah ya kiyaye, Allah ya tsaida wannan annobar. Kuma ba abun mamaki bane idan aka ce haka ya faru a arewacin Najeriya, kasancewar abubuwa da yawa, musamman issue ɗin jahilci da ika tutu a arewacin Najeriya.
Da ƙauyuka.
Gaga ne ko wanda hakan bai samu tagomashi na arziki da za a kawo ƙarshen sa ba. Yanzu na farko dai zaka ji likitoci suna cewa kwalaran nan abin da ifa haddasa ta shine ƙazanta. Ta fuskanta ko? Kuma idan ka tsaya ka kalli local settlement ɗin al'umma, zaka ga a cakuɗa ake da ƙazantar nan, ƙazanta da cin contaminated abu wanda abu ya gwamutsu da abin ƙazanta. Yanzu layin da ake da almajiri 10, a ina za su je su biya buƙatarsu?
Saboda kuma waye zai share?
Ka fuskanta ko? Ka ga dai na farko shi dai wannan kwalara da aka ce mafi yawa daga kashin ɗan adam ake samunta. In an yi shi a waje, ƙuda ya hau, sannan ya zo ya shiga cikin abinci, shi kenan kwalara ta shiga. To yanzu waɗannan yaran da ake kawo su, wanda har wani statistics da aka fitar da shi na federal government yake nuna cewa akwai yaro wajen mutum 900,000 a jihar Kano da suke zaune wanda i cancanta suna makaranta ta zamani, ka fuskanta, ba sa karatu.
900,000.
900,000 da Mu ne muke gaba a Najeriya yaran da ba sa makaranta.
Miliyan 1 ba wannan.
Ka kawo yara suna rageta kwararo kwararo, bola da titi, ka gane, a nan suke kashi, a nan suke abubuwansu, ka gane ko? Ba wanda zai wanke musu kwanan da suke bara su ci abinci. A fuskanta ko? Akwai possibility a samu waɗannan cututtuka. Kuma ka duba yanayin yadda kwatoci suke, kwata a buɗe. Wani sa'in ma unguwa zaka ga gida da gida kwata ce ta raba ɗan ƙanƙanin layi.
Kwata ce take kwalliya a ƙofar gida.
Ka fuskanta ko? To saboda haka ta ina ba za ka samu kwalara ba? To sai ka ce ma rashin yaduwarta da kake gani yau da gobe da jibi taimako ne da jin kan Allah, amma ka gane alƙalaman da suke haifar da ita to yawan su yayi yawa. Saboda haka gwamnati ta dage a ilmantar da al'umma, sannan tsaftar muhalli gwamnati ta ƙara shiga ciki.
Yadda ta kasance kenan mai sauraro a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Comrade Bello Basi Fagge da kuma Barista Umar Usman Danbaito, sai kuma Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, wanda na tabbata yana Kano yanzu dan ya ce mun yana hanya. Mun yi chatting da shi, ya ce mun yana hanya.
Ka karɓa kenan.
A me na karɓa? Malamin makaranta ya baya bada. Kai ka faɗa mun ai.
Aka ji barista Taɓa ganin malamin makarantar da yake yawo ƙasashen Turai a tsadar da ta dala?
A to tafiya nemo ilimi.
Shi Shi baristan da kake gaya masa zama yake a Kano?
A shi ba rista.
Ko kai da kake faɗa ba Abuja kake tafiya ba?
Shi ba rista bai ce shi ba malamin makaranta bane, ka gane ko? Bai baki ya ce shi comrade bane, shi kaza kaza.
To in dakta ya dawo ka maimaita wannan magana. Dan kaga baya Da wa kake?
Ai ba da dakta nake ba.
Au to ya barista.
Kuma ce aka yi ɗilabul ilmi wa fisini.
Eh, gaskiya ne wallahi.
Burin Muzammil ya haɗa ni da dakta, kuma wallahi dakta bai gida na ne.
Amiya to shike da yadda ta kasance kenan mai sauraro, madadin Abba Haruna Idris da ke sarrafa na'ura a kowane mako domin sada ni da ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.